Aningame, aningame soso, aningame, aningame soso, aningame, aningame soso. Kasamene mana kalankiye, aya kasamene mana kalankiye. Aningame, aningame soso, aningame, aningame soso, aningame, aningame soso, aningame, aningame soso.
Ba rashin kunya ba ne, ba rashin tarbiyya ba ne. Bara uba. Za su dawo dan ai.
Kasamene mana kalankiye, aya kasamene mana kalankiye.
Ko ba haka ba? Za su dawo. In sun dawo kowa ya kwashe kayan nasu su koma inda suke zuwa ne.
Ubane dunu pwe wenyiku ka uyumbune, uyumbune. Ubane dunu pwe wenyiku ka utamune. Kutaya une wuli chankuya, kuja
Salamu alaikum. Alhaji.
A'a, a'a, a'a.
kujore wuli.
Ku riƙa gaskiyan gaisuwan naku.
Me ya faru?
Kar ku gashe ni fa.
Me ya faru?
Gan ma ku koma inda kuka zuwa ma. Ku koma wajen da kuka zuwa.
Ba mu gane ba, mu koma ina? Akan me?
Ya za ku ce ba ku gani abin da nake ni ba?
A'a, me muka maka?
Ba kwana uku ku ce mun za ku a waje ba?
Eh.
To ba kun ce mun kwana uku? Yanzu kuka dawo bayan sati ɗaya.
Alhaji, ba mun kira ka waya ba. Abu ne ce ya taho da mu ya sa. Mun tarar da abubuwa da Ba wai rashin wayo ba ne.
Me ya tada ku? In ba rashin wayo ba ne. In ba rashin tarbiyya ba ne ba za A'a.
Alhaji, ba wai rashin wayo ba ne, ka daina gaya min wannan maganan, gaskiya ba na so. Me ne rashin tarbiya kuma?
Ni ban
Me rashin tarbiya wannan maganan da yana kasa? Ok, mun ce za mu yi kwana 3, mun je mun yi sati ɗaya.
kwana uku.
Ga mu nan mun dawo, ko ba mu ba kenan.
To wato da ni kike magana kina wata rawa, kina wata rawa?
Ni da Allah, da Allah, gaskiya ni ba ruwana gaskiya.
Allah akbar, gaskiya ba mamaki ai.
Ba ruwana, bari in zauna da
Ba mamaki tunda kuka fara yawon banza ba ita ma bata sa abin da take ba, ke ba ki nuna mata ko ba ki gya mata?
Alhaji, ka kwantar da hankalinka.
A'a, ba ni so aka fa.
Me ya saka naka?
Kai kin man magana banza, kai ki sa ai mace da ku fa. Haba, ba rashin tarbiya ba ne, ba ku da kunya ai.
Oh, mun gode, mu maras kunya.
Mara kunya.
To wani abu ya taso kuma mun tsaya, za mu ce musu ba za mu tsaya ba ne?
Ai dama ba mamaki ai kun ci kaban kare kuma ba ku kwashe ba kuka ci na angulu. In ba aka ba ne ba za ku sati ɗaya a waje ba kuna zuwa ko kina min magana kina tarawa kamar mene?
Ta ni ba ruwana, da Allah, ba ruwana, ruwana. Ko ba aka kurin mutum zai saya ba zai sha ruwa ya ajiye kofi ba a gidan nan.
Doki agogon ana kiran ki, doki agogon nan ina jin ina ringin. Doki phone ɗin nan. Wa yake kiran ki ne? Doki waya din.
Hello? Ya ina wuni? Kana son ka yi magana da Hadiza? To ga ta nan.
Hello? Ah, ina wuni? Lafiya, hello?
Kai za a yi bura wannan gida, wa yake kiran ki ne?
Dan nan zan kira ka anjima, kaji?
A'a.
Ka yi haƙuri da Allah, zan kira ka anjima.
Ayyo Allah, na tuba. Hamma kina da zuciya za ki kira shi? An ji ba? To wai kira ki, wai kira ki yanzu ina son sani. Ba ni agogon nan, wani agogon nan da Allah.
Wani agogo dan wani agogo zan baka?
Na ci agogon nan. Ba ni waya.
Wani agogo?
Bada.
Ba bayar ba.
Wai kira ku ne?
Aka ba da.
Ba zan baka ba. Ka wani
A'a.
Na ce ina so a gan wai kira ku ne?
agogo? Ba ba za a baka ba.
Komai a ciki. Ba komai a ciki.
Ba za a baka ba. Lalle kan.
Ban nan gidan ne za ku kwanna ba gaskiya.
Mun ji.
Na rantsa.
Za mu kwana gidan nan kuma ba abin da za ka mana.
Na rantsa da Allah.
Lalle.
Ba ni agogon nan ba.
Ba za a bayar ba.
Na ba za a ba da ba. Ba
Waye kira ku ne?
Ba za ina ruwanka?
da ba kawo nan kawo nan.
Ba za a bayar ba.
Ba ba da ba.
To Hadiza ba ni agogon nan.
Ba za a baka ba.
Ba ba da ba.
Na cike ba agogon nan.
Ba za a bayar ba.
Za ki mare ni ne?
Ba za a baka ba lalle.
Bugu za ki yi mun?
Ba za a bayar ba.
A'a.
Aka kurun mutum a gidan nan ba za ka sha ruwa ka aje ko ba za a baka ba.
To yanzu za ki buge ni ne?
Allah mu tafi.
Allah akbar.
Ba kwanci hankali ba komai.
Allah mu tafi.
Haba da Allah.
Mu je mu je.
Ba da ba ko ba ba.
Oh, ba ba da ba.
Mu je mu je mu je. Allah ka bani hanya, ka bani hanya.
Gaskiya ba za ku shiga nan ba.
Allah ka bani hanya.
Ga shi na
Bani hanya.
Ku koma inda kuka
kuma lokaci.
Ba
zaba.
Ba.
za a koma.
Za ku kashe na cikin gidan ne?
Alhaji, bari wuce. Alhaji, bari wuce.
La akbar.
Yau ba za a ba da ba ka ci.
Na shiga uku. Ha? Ban yi magana da la akbar.
Sunana Junior na dawo kuma. Wannan wasa da mun kalla, mun ga wai Malam Abdullahi bai da trust ma matan shi. Yana kun gani a cikin wasan nan. Kun gani wai matan nan ta je gidan mamanta kuma yadda ta dawo, amma mijinta yana ta magana wai kila ta je wani wuri ko kuma me da me. Kun kalla kun gani. Ni yanzu abin da ni zan faɗa nawa kenan. Na ce wa ku, in dai mijinta yana son ta yanda ya ce yana son ta, ba zai ce irin abin da ya ce ba. Domin shi ne trust. Abin da an kira trust, in dai kana son mutum, komai da mutum din yana yi, za ka doke shi akan nan. Amma in dai baka son mutum din, shine za ka samu irin wani irin doubt. Ka ce komai da mutum din ya ce, za ka ce a'a ba haka ba. Yadda kan ga Malam Abdullahi ya yi da matan shi. Dan Allah, mazaje, mata, komi da mutum zai yi, in dai ba trust ciki, ba za su iya zama tare. Nawa abun da in dai ni ne matan Malam Abdullahi, daga wurin nan na san wai mutumin nan bai son na. Don in dai mutum yana son mutum, ba zai sa irin, ba zai dinga tambaya, har ma ya ce sun ci kafan kare, kamar sun je wani wuri. Wancan shine ake kira trust issue. If you don't trust, ba za a iya, ba komai, relationship din ba zai yiwu ba, gidan ba zai yiwu ba. To, na gode. Zan dawo kuma in yi magana wani wuri kuma. Na gode, sai kun dawo.
To, jama'a, ga mu nan kuma mun sake zuwa, ga ni nan alkalin al'amuran iyali. To, daga wasan da muka kalla, mun gan abin da yake gaban iyalan, mun gan wahalansu, mun gan matsalolinsu, mun ga abin da yake faruwa a cikin gidansu. To, ni yanzu zan yi wani tambaya. Kun ce ma mijinku za ku je biki kwana 3, ku zauna kwana 7. Ba ku da waya? Kun kira mijinku? Me yasa kuka zauna kwana 7? In kun san za ku zauna kwanan, ku wuce kwanan da ya kamata, sai ku ɗauka waya a cikin kwana 2 ɗin ma, kafin kai kwana 3 ɗin. Mai gida fa, ga kaza, ga abin da kaji kaji, ga abin da ya faru, ba za mu dawo yau ba sai watan sati mai zuwa kuma. Kowa yana da waya ai, ku kira shi. In kun san ba za ku dawo ba, ku kira shi. Kuma ku dinga kiran shi kullum, ya san abin da yake faruwa, ya san abin da kuke yi. Kuma kun dawo, ga ku nan kun dawo kuma. Hadiza, kin san waya gaban mijinki. Ya ce kuma waye kike magana shi, kin ce a'a ba kowa ba ne. Ya ce bari ya magana, kin hana. Haba, me kike ɓoyewa? To dama akwai, ashe akwai abin da kike yi ko? Amarya da uwar gida, kuna da abin da kuke yi ko? To, mai gida, kai ɗin ma ka kira su? Lokacin da ya wuce kwana 3 ka kira su? Baka kira su ba. Kana jira su kira ka? Ya kamata kai ma ka kira su. Ina kuke? Ina kuke fa? Yau ne ya kamata ku dawo, ba ku dawo ba, me ya faru? Sai su gaya ma, kar ka je ka samu hawan jini akan maganar matanka. Za ka ɗauka waya ka kira su kai ma. To, yanzu shawarar da zan ba ku. Duk matan aure, duka abin da kike yi, daga ranar da kika yi aure ɗinki, da kika aure mijinki, da kuka auren juna, daga ranar ba wani abin da ya kamata ki ɓoye ma mijinki. Duk abin da kika yi, duk abin da kike yi, ya kamata mijinki ya sani.
In kin sha ruwa, ya kamata ya san kin sha ruwa. Kawayenki ma ya kamata ya san su. In kika bar gida, ya kamata mijinki ya san gun da kike. Ba wani ɓoye-ɓoye. In kika ansa waya, mijinki ya ce, "Wa ya kira ki?" Sai ki ce, "A wannan ne ya kira ni." In ya ce, "To bari magana da shi ɗin ko yin magana da ita," to kawai ki bashi ya yi magana da su. Ba abin da ya kamata ki dinga ɓoyewa. Ko akwai abin da kike ɓoyewa? To inda akwai abin da kike ɓoyewa, to hannunki yake. Mai gida, kai ɗin ma daga ranar da ka aure ta, kar ka ɓoye komai. Duk abin da kake yi ya kamata matanka ta sani. Ya kamata ku san juna sosai, ku san junanku sosai. Komai a buɗe yake, ba wani ɓoye-ɓoye. Don ɓoye-ɓoye ɗin ya fara, to ba ruwana wannan. Mai gida, mata, abin da zan ce muku, ya kamata yadda mun ce muna son juna, ya kamata haka nan ma za mu san juna. Yadda muke son juna, ya kamata mu san juna. In ka san kana son matanka, ya kamata ka yadda da abin da take ce maka. In hannunka yana da kyau, ita ma hannunta yana da kyau. Ya kamata in ta ce maka, "Mai gida, mun je biki, ga abin da ya faru, ba fara da wuri ba, mun ce ko kwana 3 za mu zauna, amma mun je mun zauna kwana 7," ya kamata ka yarda da ita saboda matanka ne. Oh, baka yarda da ita ba ko? Kana ce tana abin nan, tana kwance-kwance a waje ne ko ya? A'a, bai da kyau. Matanka ya kamata a ce ka yarda da ita. Ba wai in tana waya da wani, ya kamata ka ƙara ido don ka san wanda take magana da shi, ko ma ka san ba yanda za ta yi ta je ta dinga cuta, ta dinga abin nan kwance-kwance a waje. Ya kamata ka yarda da ita. Hannun da ka bata, hannun ne ma ita ma za ta baka. Mata, mijinki ya dawo, ki ɗauka wayan shi ki dinga duba abin nan mesejoji ɗin da ya samu. Haba, duka wasikan waya da aka abin aika mishi, ki dinga duba su, ki duba wanda ya kira shi, ce waye na wannan, waye na wancan. Ya kamata ki yarda da mijinki. In ya bar gida da safe, kin san zai je ya dawo, ba zai wani abu wanda bai, wani abin da ke ba za ki yi ba. Ni na ce haka, ku yarda da juna, ku so juna. Abin da ya kamata ku yi ma juna kenan. To, na gan mata da miji wanda suna sa kodi, password a wayansu. Mata tana da nashi password ɗin, mijin shi ma yana da nashi. Me kuke ɓoyewa? Tambayan ku nake yi. Me kuke ɓoyewa? In kun san hannunku yana da kyau, hannunku kuma yana da kyau. In kun san ba ku da datti a hannunku, ba ku da yashi a hannunku, me kuke ɓoyewa? Ya kamata yadda mun ce muna son juna, haka nan ya kamata mu buɗe ma zuciyarmu a kan juna. Mata, ki buɗe komai ki ba mijinki, komai ne za ki ba shi. Namiji ɗin, ke ma ka ba ta komai. Kar ka sa password a wayan, ke kuma kar ki sa. Amma banda wannan, bai kamata a ce kina zuwa kina sa, kana zuwa kana searching phone ɗinsu kullum kullum, kana searching wayansu kullum kullum. Me kuke nema? Za a ga wannan ce, "Waye ne ya aiko ma wayan nan? Waye ne ya aiko ma wasiƙa ɗin nan? Waye ne ya kira ka da rana? An ce sunanta Hadiza ne, kuma ga Zainabu ta kira ka. Wace Zainabu ne wannan?" Sai ce maka, "Ai Zainabu a kanuwata ne wanda take Kano." Sai ke kuma ga, "Ban san shi ba." Ya kawo abin nan rigima a gida. Ya ce, "Zainabu ban san ta ba." Duk yanzu sai ku fara rigima a gida.
Ya kamata ku dinga yarda da juna. Dan in ba yarda da juna a gida, akwai matsala, akwai rigima, akwai wahala. Kuma ba abin da muke so ba kenan. Kun san duk abin da shawarar da muke ba ku kullum, shawarar zaman lafiya a wannan al'amuran iyali, yadda iyalanmu za mu dinga zauna a lafiya, yadda za mu zauna ba matsala gida, ba wahala gida, yadda za mu zauna mu so juna. Abin da muke gaya muku kenan a wasan nan. A wasan nan muna so mu koya muku yadda gidajenmu za mu dinga zaunawa da yaranmu, mu koya ma yaranmu abin da ya kamata, yadda addini ya ce, yadda annabawa suka ce. Abin da ya kamata mu koya ma yaranmu kenan. Ya kamata yaranmu su kalle mu, su ga halinmu, su koya daga halinmu abin da ya kamata. Don yara fa, ba shawaran da muka ba yara suke bi, abin da suka ga muna yi, abin da suke bi. In sun gan iyalansu suna faɗa kullum, in suka girma su ma faɗa za su dinga yi kullum. To, ni abin da zan ce, mu zauna lafiya, yaranmu su ma su koya abu daga hannunmu, daga halayenmu, yaranmu su koya abu. To, mu zauna kawai sai mu dinga tunanin da bai da kai. Kin kira mijinki bai ɗauka wayan ba, kawai kika fara tunani ko yana gidan na mace ne, ko ya je ya gan wata ne, ko ya je ya yi wannan, ko ya je wancan. Kai ma namiji, ka ɗauka waya ka kira matanka, kana wajen aiki, matanka tana gida, ka kira ta ba ta ɗauka wayan ba, sai ka fara tunani ko akwai namiji a gida, ina ta bar wayan ta je, ta je yawo ne, meye wannan tunanin da bai da kyau. Ya kamata mu yarda da juna. In kika kira mijinki bai ɗauka wayan ba, ki san ko yana aiki ne ko kuma yana wani abu da ya hana shi ɗaukan wayan. Don ba kullum ba ne da aka kira mu. Akwai guraren da za mu zauna, akwai wanda ma za mu dinga magana da su, ba za mu iya ɗauka waya a gabansu ba. Yanzu ina magana da ogana, sai matana tana kira na ɗauka waya a gaban ogana da muna cikin magana, bai yiwuwa. Ko kuma ina sallah, kana kira na, kina kira na ina sallah, ɗauka waya na, ke waye ne? Kin fi Allah? Wannan ba zai yiwu ba. Abin da muke ce muku kenan, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ba kullum ba ne ake ɗaukan waya. To mu daina banzan tunani, mu daina banzan tunani, tunanin mijinmu ko matanmu. Mun kira su ba su ɗauka waya ba, sai mu fara wani tunanin banza. Bai da kyau, mu daina wannan. To, gani nan alkalin al'amuran iyali, na ce muku mun gode yadda kuka zauna kuka kalla wasan nan na yau. Mun tabbatar kun ɗauka shawarin da zai ƙara muku abubuwa a gidajenku, da zai ƙara muku zaman lafiya a rayuwanku. Muna cewa daga nan al'amuran iyali, mu ci gaba da zaman lafiya, mu ci gaba da son juna, mu ci gaba da yarda da juna, kuma mu ci gaba da abubuwan da zai ƙara zaman lafiya. Don abin da muke so mu baku kenan. Zaman lafiya shine dalilin da muke wasan nan al'amuran iyali, saboda zaman lafiya. To, in Allah ya yarda, sati mai zuwa za mu sake kawo muku abin da zai ƙara zaman lafiya a gidajenmu. Daga mu nan, daga ni nan kuma alkalinku, na ce sai sati mai zuwa. Allah ya kai mu.
To, maza a gida. Labarin kenan, maganin kenan, kun ji? Ana maganan yadda ne fa gaskiya. Duk gidan da ba yadda, ko kuwa in ba yadda a cikin mata da namiji, Gaskiya gidan bai jin daɗi kuma ba jin daɗin zama a gidan. Ana maganan kan yadda ne da masu turanci suke cewa trust. Eh, gaskiya in miji bai yarda da matan ba, gaskiya gidan ba jin daɗi. In kuma namijin kuma bai yarda da matan shi ba, kuma mata ne bai yarda da mijinta ba, gaskiya gidan nan ba jin daɗi. To yana maganan phone, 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 to ai bai kamata ma mu maza ma ana ce za a ɗauka phone ɗin matan mu mana. Mene? In akwai yadda a tsakiyansu ko kuwa a cikin gidan nan, wallahi gaskiya bai kamata yana kawo wahala ba ko kuwa rigima kullum. Gaskiya ya kamata a yarda ma juna don zaman lafiya. Na gode.
To mutane a gida, kun san cewa yadda ne komai a duniyan nan. In miji ya yarda da mata, dole za a yi zaman lafiya. Sabida haka ku mata ku yarda da mijinku, maza ma ku yarda da matanku, domin cewan in kun yarda da juna a gida, gidan zai yi daɗin zama. Kuma kar ku ringa, mata a gida, kar ku ringa musu da mijinku. In ya tambaye ku wa ya kira ki, wanda ya kira ni kenan, ba zai kawo faɗa ba. Shi kenan.
To,
To matan gida, me amfani aure da ba yadda?
yadda gaskiya.
Ai ba amfani. In dai ka yadda da matanka ko ta yadda da ka, ko in dai ka yadda da matanka, ai dole ko me ta yi ba za ka ce wai tana wani abu ko tana ɓoye maka wani abu ba. Amma in dai ka yadda da ita, wayanta ko wani abu ko wani abu da ta yi, ba za ka ce ko tana ɓoye maka wani abu. In ba yadda ai ba soyayya. In ba yadda ai ba za a iya zaman lafiya ba, ko ba haka ba? Da Allah a yadda da kowane za a zama da su. Shi kenan.
To yanzu ko kin yadda da ni ko?
Na yadda.
Na yarda da
Ni ma na yarda da ku. Ai ba ku gaya min cewa Abba ne ya kira ku mana.
Ai shi ne ya kira.
A kuma na ce ku ban phone ba ku son gani. Daga yau ma ba ma ruwa na da phone ɗinku wallahi gaskiya.
Ba damuwa.
A'a, kuma ka ku ɗauka ban ɗina ba.
Ba damuwa Alhaji, sannu, mun gode, mun gode.
Yawwa. To yanzu me za a ci ne?
A abinci? To bari in kawo maka juice.
Ba kun je kun yi sati da ba ku san na misi ɗin kuwa?
Bari in ɗan kawo maka juice, pineapple juice.
Yawwa.
Wani gida dai ka je.
Eh, wai miki magana a can?
Alhaji. Ba kowa ai.
Ko?
Ka fara.
Ba wanda ya dube fuskan ki ko?
Ka fara kuma. Baka yarda da ni ba?
Ha magana na yadda da ke mana don na san ki ne abin da ya sa kenan.
Ka fara kuma.
Amma daga yau dai ba ni dinga yi ba gaskiya. Na yadda da ke.
Yau, na gode.
Yawwa. A'a, za ku kashe ni ne?